Ɗan takarar kujerar Majalisar Tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja ya gana da magoya bayansa. A ranar Laraba 18 ga watan 5 na shekarar 2022, ɗan takarar kujerar majalisar Honorable Ishaq Shehu Dabai ya gudanar da gangamin ganawa da masoya da magoya bayansa na ƙananan hukumomin biyu a ƙaramar hukumar Bakori. Da yake gudanar da jawabinsa a lokacin gangamin, Honorable Ishaq Shehu Dabai ya ce, "Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana wadda muka zo domin haɗuwa da juna." Ya kuma bayyana cewa, kwanaki na je mahaifata ta Dabai, inda a nan ne na bayyana aniyata ta tsayawa takara. A yau kuma cikin hukuncin Allah gani tare da ku, kamar yadda na faɗa zan zo a wancan lokacin domin ganawa da ku. Ya ƙara da cewa, muna kira gare ku delegate da ku tsaya ku yi abin da ya kamata, kuma mun ji labarin wasu na so su yi abin da suka ga dama. Saboda haka ina ba ku tabbacin za mu yi duk abin da ya kamata don ƙwato ma kawunanmu 'yanci a ko'ina ne. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, uban ƙasa Makaman Katsina, hakimin Bakori, Alhaji Sule Idris Nadabo, ya nuna jin daɗinsa akan wannan ziyara. Haka zalika ya yi addu'an neman nasara tare da fatan alheri ga ɗan takarar. Taron ya samu halartar masoyan ɗan takarar daga ƙananan hukumomin Bakori da Ɗanja, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.